Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 19. Bindiga ogan ya sa ya saita ni. Dam ya sake ta. Aliyu kafin bullet ya zo ya tare bullet ya same shi ya zube nan cikin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na furta tare da ihu. Na saki na faɗa kansa ina kuka ina ihu da tumami. Direba ma ya yo kansa. Sai muka ji jiniyar 'yan sanda. Nan 'yan fashi suka watsu a daji da gudun tsiya. Idonsa eyes ya buɗe da ƙyar ya miƙa min ATM ɗinsa tare da faɗa min code number ya ce, "A jakana da international passport, ina da visa USA, kai ni can. Duba wayata za ki ga suna Ayman, ki kira shi ki faɗa masa. Close friend na ne." Nan ya lumshe ido kamar ya mutu. Ina kuka muka yi sauri da direba muka sa shi a mota. Wani private hospital muka kai shi, can wani garin arna. Kuka kawai nake ina addu'ar Allah ya taimake mu harbin a hannu ya same shi. Aka cire bullet ya farfaɗo. Sai lokacin na samu damar kiran Ayman na sanar masa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi. Har yau dai Aliyu barci yake bai san me ake yi ba har muka yi kwana ɗaya da yini. Lokacin Ayman ya karɓi komai a hannuna tare da tafiya da ni kawai ya sa aka yi min fasfot da biza. Na ce ni fa ba zan je ba, ya ce ban san wace ke a wajensa ba, amma ba ni da time da zan yi jinyarsa a can, ki taimake mu zan biya ki kuɗin jinya please. Tunani na yi wata dama ce a guna na ce na yarda. Amma nawa za a biya ni? Ya ce 1 million, kar ki bari wani ɗan gidansu ya sani kin ji? Na ce to an gama. Aliyu ya ƙi dawowa hayyacinsa, numfashi kawai yake yi, amma bai ma san me ake ba. Haka hankalina a tashe muka tafi a jirgi har Ayman. Wani katafaren hospital muka tsaya a USA. Ba na kwanciyar hankali, shi ya sa ƙin kallon garin ban yi ba. Ba na ganewa, kawai dai ga ni a Turai dare ɗaya. Sai da ya yi settling komai ya tafi tare da bani ATM ya ce kar na taɓa kuɗin Aliyu, ga ATM da kuɗi ko me ake so ko nake so na yi amfani da shi. Sannan ga waya da namba ɗinsa, ko me ya faru na sanar masa zai kuma dinga kira shi ma. Wasu Turawa biyu ya haɗa ni da su mace da namiji masu taimaka min. Ya hau jirgi, ban san wacce ƙasar ya yi ba kuma. Can gida kuma Anty Maryam ta koma wajen tsafi an sake yi mata haɗi wanda za a yi. Sannan ta koma gidan boka an yi mugun aiki an gano sunana Fadila 'yar aikin Asiya. Sosai Anty ta gano ni ce matar Aliyu. An haɗo bala'i iri-iri ana jira na dawo Aliyu ya dawo a gama da mu. Ga aikin dole sai muna nan gidan za a yi shi. Ita kuma Karimatu ta shiryo nata kan Aliyu ya koma part ɗinta ya bar Asiya, ita za ta mallake shi. Ha ha, Allah ya san gaibu mu kuma ƙaddara ta faɗo mun cale Turai. Allah kenan mai yanda ya so. Ya san kaza zai faru da kai a wancan waje sai ya canza ma waje ta hanyar wata ƙaddarar wacce kai kana gani an yi ma ba daidai ba, kana baƙin ciki da kuka, ashe baka san Allah ya fi son ka ba. Ina gefensa a zaune cikin katafaren asibitin haɗaɗɗun Turawan doctors ne suka yi masa abu da na'ura iri-iri, suka tabbatar min ba wata matsala yanzu koyaushe zai tashi. Nan suka ci gaba da kulawa da shi. Babu abin da na ji Turawan nan da Ayman ya haɗa ni da su. Macen mai suna Johanna ita ce ke kawo abincin Turawa iri-iri, amma saboda halin da nake ciki ba na iya ci. A zaune nake kwana kusa da shi, na ɗaura kaina saman bed ɗin. Da yamma ina jin bacci na ɗaura kaina saman bed ɗin da yake kwance. Ganin yana kwance bai ma san ina yake ba. Hannuna na shigar cikin nasa na sarƙafe nasa. Na daɗe a haka ya farka a hankali ya buɗe idonsa. Ya gane ni ce kwance kusa da shi. Ido ya lumshe ya kalli hospital ɗin ya tabbatar Turai ce. Ya jinjina min yadda na cika alƙawari. A hankali ya zare hannunsa a nawa ya miƙe ina barci ban sani ba. Ya shiga toilet. Yana ɗaga hannun da aka cire bullet da ƙyar. Wanka ya tare da brush ya daɗe kafin ya fito. Na farka daga barci na ga bawan Allah har ya shirya cikin wani uniform na hospital sabo an kawo masa. Sallah yake ramawa. Bayan ya gama already an kawo masa abinci iri-iri. Hannunsa da ƙyar yake motsawa. Wani likita ne ya zo da sauri yana ta faɗa ya za a yi ina kallo na bari ya yi abu da hannun. Idan na sake motsin hannunsa ya yi yawa wallahi hannun zai lalace. Aikin da suka yi mishi zai lalace. Ko cokali kar na bari ya ɗauka da kansa har nan da sati 3. Nurses ya kira suka taimaka masa bayan an gyara gadon tare da canza komai na gadon zuwa sabo. Kwantar da shi suka yi sannan suka bani magunguna da waɗanda zan dinga bashi sai abinci suka ce na fara bashi da hannuna a baki. Duk da na san muna da aure amma shi sam bai sani ba kuma kar ya kalle ni wacce ban san darajar aurena ba. Muryarsa na ji a hankali ya ce, "Ki bani abinci please. Wannan ɗan iskan mijin naki kike tunani wannan kawai ki share shi ki yi auren gaba.
Baki na turo na ce, ai bai yi shekara 3 da ɓacewa ba bare na yi auren. To ni ba ni abinci na ci, ba abin da ya dame ni tun da shi ya gudu. Ina ruwan wani, na san shi ne mijin nawa. Kawai na ɗauki abinci na shiga ciyar da shi a hankali, ina ba shi yana ta kallo na. Na ɗebo a spoon ya ƙi buɗe bakin. Na ce, ka buɗe bakin mana, sai ya datse haƙoransa. Spoon ɗin na sa na daki haƙoran kaɗan, ina dariya. Allah ba ka da kirki, sai wahala kake ba ni. Da tuni an gama cinyewa amma ka ƙiya. Sai da ya gama ci sannan na maida komai na ajiye. Ke kin ci abincin ne? Ya tambaye ni. Kai na girgiza. Ki ci mana, sai wata cutar ta kama ki. Abin da raina ke so Johanna ta sake kawo min, na ci abina. Na yi wanka a toilet na shirya na yi komai na fito ras da ni da kwalliyata. A nan za ki sa wata doguwar riga, ke ba a Saudiyya kike ba. Ai tunda ba fita zan yi ba kuma ga hita a nan, ko ina ba sanyi, me zan sa? Baki ya taɓe ya ce, wai ke mai aure, wa ya sani ma ko ni ne mijin naki kike ta wahalar da kanki, ƙwaƙwalwarki ba ta ganewa. Dariya ce ta cika min ciki, na danne na ce, tun yaushe na gane mijina? Ko kama ashe ba ku yi ba. Tsaki ya ja ya ce, maganar farko da ita sarki yake amfani. Da me ya sa kika ce ni ne? Ko dai ke ce mai taɓin hankalin? Murmushi ne kawai na ce, ka san ka yi ciwon ne? Ka san garinmu? Ka tuna wani abu? Ya ce, to sai lallai na tuna. Da waye ya ce ki ce ni ne mijinki? Kawai dama ni kike so da yawa haka shi ya sa kika kasa jin daɗin duniya. Fuska na ɓata cike da shagwaɓa na ce, ba kai ne ba. Na ce yanzu na gane gaskiya. Zan yi bincike ne yarinya. To idan ka binciko gidanku za su yarda da ni har su bari mu zauna tare? Sannan za ka iya kai yarda da auren? Ina ruwanki kuma wannan, iyakaci na ji idan kin mun to na yarda, idan baki mun ba na baki red card. Murmushi ne kawai ya gyara kwanciyarsa sosai, yana wani jin farin ciki a ransa ya ce, kika ce har wanka kike min. Baki na buɗe na ce, ba fa kai ba, mijina ɗan Bature. I to na ji, ba ni labarin me da me kike yi da shi na aure. Sirrin mijin nawa zan faɗa maka? Babu kyau. Tsaki ya ja tare da duba saman durowar da ke kusa da shi ya cillo min wani English novel ya ce, karanta min ina ji. Wayata ce ta yi ƙara na ga Ayman. Ɗagawa na yi tare da sallama na ce, ina yini, ya aiki? Ya ce, lafiya lau, ya mai jiki? Na ce, alhamdulillahi. Ɗan Bature ya ji ina waya da namiji kawai nan take ya ɗaure fuska ya canza gaba ɗaya. Sai da ya ji na ce, ya Ayman ga shi ma ya tashi fa tuni. Da kansa ya yi wanka, brush, sallah, ya ci abinci, bari na ba shi wayar. Sai lokacin ya ware fuska ya karɓi waya suka shiga hira sosai. Ina jin su suna ta dariya. Ayman ne ya ce, man wannan yarinyar taka fa ta takura min. Mina, please talk to her. Oh, Mina wai dama tana kiran ka? Eh mana. Hankalina ne ya tashi, kishi ya kama ni. Kamar na fashe da kuka haka nake jin zuciyata. Ashe yana da budurwa Mina. Ayman ya ce, ka san tana masifar son ka. Idan ba za ka aure ta ba to ka daina kula ta online. Satar kallo na Ice ya yi sannan ya ce, kai ba ruwanka malam, zan neme ka later. Yana datse kiran ya miƙe kamar zan fashe, na fizgi wayata a hannunsa na yi waje fu a fusace. Rasa dalilin fushina ya kawai ya sha maganinsa ya kwanta. Barci ya kwashe shi. Ina can wajen masallaci ina goge hawayena kaɗan yayin da Turawa ke zirga-zirga abinsu. Zaga hospital ɗin na yi fat-fat sannan na fita daga asibitin na ɗan kalli gari a iya kusa da hospital ɗin. Sannan na koma ciki. Na samu yana baccinsa hankali kwance. Tunani nake yi, ta ya za a yi ya gane ni ina da aurensa? Idan ba zai so ni ba ya sake ni kawai na huta da masifar da ke damuna. Anty Maryam kiran wayar Aliyu take ba yankewa, amma sam ba ta shiga. Ta ruɗe har friend ɗinta da ta sani duk ta neme su, ba su sani ba. Ni kuwa Nani na kira na sanarwa cewar ba yanzu zan dawo ba ta ƙara haƙuri. Ta ce, ya na ga lambar waje? Gabana ya faɗi. Na ce yayana ne gwamnati ta fitar da shi waje a yi masa magani, shi ne aka ce ni zan yi jinyarsa saboda ina jin Turanci. Nani ta tausaya masa ƙwarai ta ce ki yi masa sannu, Allah ya ba shi lafiya. Na ce amin. Murna ne sosai sannan na kira Nani na ce, Aliyu ka canza murya a matsayin yayana da ke jinya a Turai. Ka tsara min Nani kar ta ƙure ni. Nani tana ɗaga waya na ce ga yayan nawa marar lafiya, ku gaisa. Aliyu ya karɓa ya canza murya wata iri suka gaisa ta yi masa sannu ya amsa. Sannan ya miƙo min wayar na kashe. Muka tuntsire da dariya na ce wannan muryar kamar ta Magyambo ɗan Indiya. Nani kam da Aliyu kuwa ba ta damu ba saboda ta san halinsa. Idan ya yi tafiya ba kowa yake sanar mawa ba. Sannan idan ya tafi wani waje ba ya faɗa wa kowa sam.
Atine ma na kira ta na ce mun tafi garin su Nani, na tsara ta ita ma ta hau. Aliyu kuwa Dadi ya kira suka gaisa tare da hira, sannan ya ce ya je wani business ne Turai. Zuwa na yi yana barci na ɗauke wayar na ɓoye ta yadda ba zai sake ganinsa ba, bare Anty ta ce ya dawo ta tsafe shi. Karimatu ce tsaye tana kai kawo a falonta. Shehu Niga mai maganar mata yana zaune yana kallon ta. Baki ya taɓe ya ce, kya yi ki gama haka kawai ki tashi kanki tsaye, ni kin ga na yi nan. Karimatu tunani take a ranta ta ce, to ɗan iskan yaron nan wacce ƙasar ya tafi, shegen yaro kamar mai aljanu, wanda suke faɗa masa za a masa wani abu. Ni kaina Fadila wayata ma kashe ta na yi, na ɓoye, ba wanda zai kira ya same ni. Dama layukan ba yi za su yi ba, amma saboda tsaro sai sim sabo da Aiman ya sa min a sabuwar waya da shi muke amfani, muna ƙaryarmu iri-iri. Anty Maryam ta karɓi namba ta wurin Nani, irin wai za ta kira ta ji a yi tracking ina nake, bugun duniya ta ji ɗub-ɗub. Ɗan Bature na hankalinsa kwance yake baccinsa, amma abin ya bani tsoro. Bacci ya ƙi ƙarewa, na tashe shi ya ƙi tashi, sai bacci yake yi. Dakta na kira na sanar masa, zai kai 12 hours yana barci. Da kansu suka duba shi, su kansu abin ya ba su tsoro. Ba shiri suka saka shi cikin wata na'ura. Ni ina waje zuciyata cike da tsoro. Cikin na'ura ya farka a firgice yana kiran sunana, "Fadila!" Bayan an fito da shi sun dawo da shi ɗakin da muke da kallon room ɗin yayi sosai, ya ci gaba da kiran sunana. Na ce, ka gan ni nan. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, na tuna ki Fadilan ƙauye. Na tuna lokacin da na yi ciwo wanda ƙwaƙwalwata ba ta iya tuna komai sai abu kaɗan-kaɗan, wallahi da gaske na tuna komai bayan lokacin. Amma abin mamaki mahaukacin gaske idan ya warke ba ya iya tunawa, amma ga shi ni na san komai. Na tuna ma sanda 'yan uwanki suka min duka lokacin da kike ba ni abinci, sanda kika fito ana ruwa taimako na, na tuna. Farin ciki ji nake yi kamar na sheƙa lahira don murna. Ɗan Bature ya gane ni ya gane komai tabbas. A fili kuma sai na canza fuska na yi galala ina kallon sa. Ya ce mene ne? Na ce to ni ai ban san ka ba, yaushe wasu yayyena suka dake ka? Na baka abinci yaushe? Wanne ƙauye? Ni ai ba a ƙauye nake ba, ban taɓa rayuwa a ƙauye ba ni ba sam. Ke ce nan wallahi Fadila, ni za ki raina wa hankali? Ni ne fa ɗan Baturenki. Ki tuna mana gidan da rayuwarmu lokacin kina so na kina jin tausayina kika taimake ni. Kika so ni lokacin da babu wanda zai iya saurara ta. Na tuna tun sanda na bar gida da lokacin da na yi ta garari har na zo ƙauyenku. Fadila, sai na baki labari please. Ni fa malam ban san ka ba, na faɗa ma gizo na yi maka ba ni ba ce ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.